Da amarya Bilyamina angonta.
Zaman ku lafiya madalla auren masoya.
Bilyamina da Maryam.
Aure ku kai na ƙauna.
Biki muke ta yi ranar an kira gawaye. Maryama na nishaɗi har tana zubar hawaye. Mun gode Rabbana domin lafiya ta wanye. Amarya arziki ko ban makin kware. Mai tsaftar jiki ai Maryam ta iya. Tsaftar gida nan ma ta iya. Iya magana Maryam ba ta jira. Tauraruwa mai haskaka duniya. Inuwa kike ga masoyi Biliya.
Accordingly, I hereby sentence Maryam Sanda to death by hanging until she dies. This I have done believing that
اللهم أجرني في مصيبتي. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا الله.
Wannan kamar yadda na ce maka, mu mun dogara ga Allah. Abin da ya faru da ita, gwamnati ne ta kai ta kotu, doka ne ta kai ta kotu, doka ne ta bi hakkin Bilyaminu, kuma in suka ɗaukaka ƙara, wannan sun ɗaukaka ƙara tsakaninsu da gwamnati da doka. Wannan ƙaddara ne ya faɗa a kanta, kuma hakikanin gaskiya abin tausayawa ne da wanda duk irin wannan kaddara ta faɗa ma. Mu tsakaninmu da ita ɗan uwanmu ne, kuma Allah ya yi mai rasuwa, muna bin shi da addu'a, ba mu bi kowa da fatan sharri ba. Kaga tunda akwai haihuwa tsakani, dangantaka ta riga ta shiga. Don haka duk abin da muke fata, yadda 'ya'yan nan za su san dangin ubansu, za su san dangin na.
Salamu alaikum, fatan kowa na nan lafiya. Alhamdulillah, yau da an yanke wa Maryam Sanda hukunci. Menene ake cewa, kukan kuciya jawabi ne ga mata masu irin wannan halin. Ita dai yanzu shikenan ta san fate ɗinta. Allah ya ji kanshi shi kuma da rahama. Allah ya sa ita ma ya zamanto, ya ake cewa, hanyanta na shiga aljanna kenan. To, wani menene hanzari ba gudu ba. Mata masu wannan aikin, ya kamata ku gane cewa yanzu an ɗauko hukunci na gaskiya da gaskiya. Kina kashewa za mu kinkimo ki, wallahi duk inda kike sai mun shiga mun nemo ki. A je a kawo ki. Wannan lauya na tabbatar ya san me yake yi tunda ya yi wannan aikin. Mazan nan mu ma muna son su.
Kuna kashe su ɗauki ɗaiɗai ɗauki ɗaiɗai, in suka ƙare mu da wa za mu yi rayuwa kenan? Yanzu ana wannan na ji an ce wata ma a Malumfashi ta kashe miji. To ina kuke so mu saka mu ne? In ba ki so ki bar gidan, masu so sai su ɗauka. Ko maƙotanki ma za ki ga kafin ki motsa ki yi wani ƙila kafin ki kai gida ma ya samu mata aure. So in ba ki so ki ba sai kin kashe ba. Mu muna so. Dan Allah a daina kashe mana mazaje. Can wurin farare sun zo suna ta jaya 'yan maza. Da wane za mu ji to? Su sun kwasa, mu nan muna nuna, ko in ce ku masu kashewa kuna nuna ba su da daraja mazan. Mu muna son su. Ku daina kashewa, ku bar mana dan girman Allah. Allah kuma ya shirye mu baki ɗaya. Allah ya sa mu gane, Allah ya raba mu da muguwar ƙaddara, Allah ya raba mu da wahala. Allah kuma ya ba mu mazaje arziki na albarka.